Ƙarfe 6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 agogon GMT da Ghana, kazalika ƙarfe 8 a birnin Madina. A yau muna 28 ga watan Zulƙida shekarar 1441, wanda ya daidai da 20 ga watan Yulin shekarar 2020. Ga cikakkun labaran tare da ni Ahmad Aisan Buhari. Babban sakataren ofishin shugaban ma'aikatan gwamnatin jihar Kaduna, Ibrahim Jere, ya bayyana cewa daga yau Litinin duka ma'aikatan gwamnatin jihar Kaduna su koma bakin aiki. Sai dai kuma gwamnatin ta gindaya wasu sharuɗan da ma'aikata za su bi domin kiyaye dokokin daƙile yaɗuwar cutar ta corona. Manyan daraktocin shugabannin ma'aikatan gwamnatin, kwamishinoni, manyan sakatarori na ma'aikatan za su riƙa zuwa aiki daga Litinin zuwa Juma'a, yayin da ma'aikatan jihar daga mataki na 14 zuwa sama za su riƙa zuwa aiki a ranakun Litinin, Laraba da ranar Juma'a daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 3 na rana. Ma'aikata masu mataki na 7 kuwa za su ringa zuwa a ranar, wato mataki na 7 zuwa 13 za su riƙa zuwa gun aiki ranar Talata da Laraba kawai. Ibrahim Jere ya ƙara da cewa daga yanzu za a hana baƙi shiga ma'aikatan gwamnati sai an tantance kafin su shiga idan haka ya zama dole. Inda ya ce za a saka ma'aikaciya, wato za a saka ma'aikaci ya riƙa tantance ainihin ma'aikata da waɗanda baƙi, wato wanda ke baƙi a ma'aikatar. Sannan kuma za a riƙa duba yanayin jikin mutum a duk lokacin da ya zo aiki, kuma za a tabbatar ma'aikata suna saka takunkumin fuska da kuma yin nesa-nesa da juna, wato ba da tazara tsakanin juna. Jihar Kaduna daga cikin jihohin da ke samun ƙaruwar waɗanda ke kamuwa da cutar ta corona a ƙasar nan. Dakarun sojin Najeriya da ke aikin Operation Whirl Stroke sun ceto mutane 34 da aka yi garkuwa da su, sannan suka kwato makamai da dama a jihar ta Benue. Sakataren yaɗa labarai na rundunar sojan Najeriya John Enenche shi ne ya tabbatar da hakan a wata takarda da ya fitar aka raba manema labarai a jiya. Enenche ya ce rundunar ta yi nasarar gargazar waɗannan maharan ne bayan samun bayanan sirri na ayyukansu. Ya ce a ranar 16 ga watan Yulin dakarun sun farwa maɓoyar mahara da ke ƙauyen Tumayin, inda suka kashe shugabannin ƙungiyoyin wanda a ciki akwai wani mai suna Zuwa Ikwenk, sannan sauran mabiyan ƙungiyar sun gudu bayan an raunata su da harsashi a jikinsu. Dakarun sojin sun kwato bindigar ƙirar AK-47 guda ɗaya, ƙananan bindigogi guda bakwai, harsashin bindigogi da babura biyu, kuma layukan wayoyi daban-daban. Daga ƙarshe Enenche ya ce dakarun sojin na tsare da maharan, da zarar sun kammala bincike za su danƙa su a hannun rundunar 'yan sanda. Ministan harkokin wajen Geoffrey Onyeama ya bayyana kamuwa da ƙwayar cutar corona a ranar Lahadi. Ministan ya ce bayan gwajin cutar da aka yi mai wanda na huɗu kenan, an samu sakamakon yana ɗauke da ƙwayar cutar ta corona. A dalilin haka tuni har ya garzaya wurin killace masu ɗauke da cutar domin samun kulawa. Sai dai ministan ya roƙi al'ummar ƙasar nan cewa su taya shi addu'ar Allah ya bashi lafiya. Ya bayyana hakan ne ta shafinsa na Twitter. Zuwa yanzu dai Minista Onyema ya shiga jerin manyan ƙasar nan da suka yi fama da cutar corona da suka haɗa da gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufai, gwamnan Bauchi Bala Muhammad da gwamnan Oyo Seyi Makinde, da kuma gwamnan Ondo Rotimi Akeredolu da kuma gwamnan Okezie Ikpeazu. Sai marigayi shugaban ma'aikatar fadar shugaban ƙasa Abba Kyari da ya rasu, da kuma tsohon gwamnan jihar Oyo Abiola Ajimobi. A nan kuma haɗaɗɗiyar ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta bayyana cewa ba lallai ba ne su sake buɗe jami'o'i ko da kuwa gwamnatin tarayya ta ba da umarnin sake buɗe makarantun ƙasar nan. Shugaban ƙungiyar ASUU na ƙasa Biodun Ogunyemi ne ya bayyana hakan a wata tattaunawa da ya da jaridar Premium Times a ranar Lahadin nan. Sannan kuma ya ƙara yin cikakken bayani kan matsayinsa dangane da kiran da ASUU suka yi, wato kiran da ASUU ta yi cewa kada gwamnatin tarayya ta sake buɗe makarantu sai cikin shekarar 2021. Gwamnatin tarayya ta rufe dukkanin makarantun firamare, sakandare na gaba da sakandare, jami'o'in ƙasar nan a ranar 29 ga watan Maris bayan ɓarkewar cutar corona a Najeriya. Kwana kaɗan bayan rufe makarantun kuma sai malaman jami'o'i suka shiga yajin aikin gargaɗi. Malaman sun tafi yajin aiki saboda nuna rashin amincewa akan yadda aka riƙe wasu malaman kuɗaɗen albashinsu saboda sun ƙi rajista da tsarin biyan albashi na IPPIS. A cewar Biodun, tun bayan da gwamnati ta fitar da ƙa'idojin da makarantun za su cike kafin a sake buɗe makarantun domin masu jarabawa fita sakandare, wato jarabawa fita sakandare, da kuma babu abin da gwamnati ta shirya yi a jami'o'in ƙasar nan.
Ogunyemi ya nesanta ƙungiyar ASUU da cewa su suka bayyana cewa ba sa son a buɗe makarantu sai a shekarar 2021. A cewar sa, tilas gwamnati ta tabbatar cewa makarantu sun cika sharuɗa da gwamnati ta gindaya kafin a fara komawa makarantu. Ya ce akwai matsalolin jingim jami'o'i saboda ba za ka cimma tsarin zama ta yin nesa da juna ba, alhali ba a gina wadatattun azuzuwan da ɗalibai za su iya zama ba, wato su gwamutsa da juna. To masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labarai na ganin ɗakin watsa labarai na mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta da sunan mujallar Matashiya. Kazalika za ku iya bayyana ra'ayinku akan labaran da muke kawo muku da ma sauran shirye-shiryen mu ta kan lambar waya 08096399266. Kashin farkon labaran ku saurara, kashi na biyu zai ɗora bayan mun karɓi wannan saƙo. A nan kuma ƙungiyar da ke gwagwarmayar ƙwato matasa haƙoƙinsu a hannun ma'aikatu masu zaman kansu ta hanyar da doka ta tanadar, mai suna Ƙungiyar Matasan Kano, ta ƙaddamar da taken ƙungiyar a ɗakin taro na Islamic Center da ke garin Ɗanbatta. Da yake jawabi a wurin ƙaddamar da taken, shugaban ƙungiyar Comrade Alhassan Haruna Ɗanbatta ya bayyana maƙasudin kafa ƙungiyar da ma irin hanyoyin da za su bi wajen nema wa matasa haƙoƙinsu a ma'aikatan jihar Kano kamar yadda doka ta tanadar.
Mun zo ne domin mu kaddamar da taken ƙungiya wanda a turanci ake kira slogan. Kasan kowace ƙungiya tana da takenta. Dan siyasa ma yana da shi, balantana mu wanda ba 'yan siyasa ba. Shine muka zo muka yi launching a wajen nan, wato aka kaddamar da shi a nan Ɗanbatta Islamic Center yau 18 ga watan July 2020.
Ta wannan ƙungiya ta matasan jihar Kano, me ta sa a gaba ne?
Alhamdulillahi, ka san yaranmu, yawancin samarinmu sun ta'allaka akan abin da ya shafi siyasa da ƙungiyoyin siyasa. To wannan tunanin muke so mu canza musu.
Kazalika shugaban ƙungiyar ya bayyana cewa ƙungiyar ba ta da nasaba ko alaƙa da siyasa ko ɓangaranci, ƙungiya ce kawai ta gwagwarmaya a tsakanin matasa don sauke haƙoƙin da ya rataya akan ma'aikatu masu zaman kansu. Shi ma a nasa jawabin, babban baƙo a taron kuma mai ƙaddamar da taken ƙungiyar, Dr. Kabir Sufi Sa'id, ya nuna matuƙar farin cikinsa da samar da wannan ƙungiya tare da nuna godiya ta yadda aka samar da wannan ƙungiya wanda ba su da alaƙa da siyasa.
Kafa ta ɗin da aka yi, muna bibiya kuma muna kallo kuma muna ƙoƙarin sa su kauce ɗin, kuma har a halin yanzu ba mu ga alamun wani abu da ya sa za a yi tunanin cewa za a yi siyasa a cikin al'amarin ba. Kuma dukkanin wakilai na ƙananan hukumomi abin da ake gaya musu kenan, cewa tafiya ce ta matasa kuma tafiya ce wadda take babu siyasa a cikinta, kuma da alamun ce da ta ɗauko ɗin nan muna fatan cewa insha Allah haka za ta ɗore.
Taron dai ya samu halartar matasa daga ɓangarori daban-daban na jihar Kano da wakilan ƙungiyoyin na ƙananan hukumomin Nasarawa, Tarauni, Kano Municipal da Fagge da kuma Dawakin Kudu, har da ma Dala da kuma Gwale, sai Ɗanbatta da Makoɗa, har da ƙaramar hukumar Minjibir. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta gargaɗi jami'anta da su zamo cikin shirin ko ta kwana, musamman jami'an da ke aiki kan hanyar Kano zuwa Kaduna da waɗanda ke hanyar Kano zuwa Filato a yankin dajin Falgore. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Habu Ahmadu shi ne ya ba da wannan umarni a lokacin da yake ziyarar aiki domin ganawa da jami'an tsaro da kuma masu ruwa da tsaki a yankunan. Kwamishinan ya kuma umarce su da su kasance masu yin aiki daidai da yadda doka ta tanadar. A yayin ziyarar ƙaramar hukumar Doguwa, hakimin Doguwa Ɗan Adalar Rano Alhaji Abdullahi Ilyasu ya yaba wa kwamishinan bisa ƙoƙarinsa na kawo 'yan sanda da suka tarwatsa masu aikata laifuka a dajin na Falgore. Da yake jawabi, hakimin ya ce nasarar da aka samu a jejin na Falgore ya biyo bayan fahimtar juna da aiki tare da aka samu a tsakanin 'yan sintirin yankin da kuma jami'an 'yan sanda. Shi ma nasa jawabin, shugaban 'yan sintirin Malam Haruna Adamu ya nuna farin cikinsa bisa wannan ziyarar bazata da kwamishinan 'yan sanda ya kai dajin na Falgore, inda ya ce jeji ne mai hatsarin gaske wanda ya haɗa hanyar Kano da Bauchi har zuwa dajin Sambisa da ke jihar Borno. Cikin takardar jami'in hulɗa da jama'a na 'yan sandan jihar Kano DSP Haruna Abdullahi Kiyawa ya fitar, ya bayyana cewa kwamishinan ya nuna matuƙar farin ciki bisa yadda ya ga abubuwa ke tafiya daidai a yankin ta hanyar samar da tsaro yadda ya kamata. A nan ma dai rundunar sojin Najeriya ta ce dakarunta sun yi nasarar hallaka wasu kwamandojin mayaƙan ƙungiyar tada ƙayar baya a yayin gumurzun da suka yi a jihar Borno.
Ma'aikatar Tsaron Najeriya ta ce dakarun sojin sun kai wa mayaƙan samame ne akan iyakar Najeriya da Kamaru lokacin da suke ƙoƙarin tsallakewa zuwa dajin Sambisa. Sanarwar ta ce sojin Najeriya sun kuma yi nasarar ƙwace makamai da tarin alburusai da kuma motoci da kuma kekuna. Ma'aikatar Tsaron Najeriya ta ce daga cikin manyan kwamandojin akalla takwas da ta hallaka sun haɗa da Isufu da ake kira da Tumbin Dabino da Amir Batam, sai Tumbin Bororo da kuma Kukar Kowa da kuma Tumbin Dila da dai sauransu. Daga ƙetare kuwa, Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce yawan waɗanda annobar coronavirus ke hallakawa da masu kamuwa da cutar duk a rana a faɗin duniya ya ƙaru zuwa adadin da ba a taɓa gani ba cikin watannin baya tun bayan ɓallar annobar cutar daga watan Disambar bara. Alƙaluman hukumar ta WHO a jiya sun nuna cewar cikin sa'o'i 24 mutane 259,080,048 suka kamu da cutar ta coronavirus, kaso mafi yawa kuma ya fito ne daga ƙasashen Amurka, Brazil, India da kuma Afirka ta Kudu. A Juma'a da ta gabata kuwa, Hukumar Lafiya ta ce jimillar mutane 237,743 ne suka kamu da cutar ta COVID-19, yayin da wasu 7,360 suka mutu rana guda a sassan duniya, adadi mafi yawa tun bayan 10 ga watan Mayun shekarar da ya gabata. Halin yanzu dai annobar ta COVID-19 ta laƙume rayukan akalla mutane 601,822, yayin da wasu da dama wato yayin da sama da miliyan 14,300,000 suka kamu da cutar tsakanin ƙasashe akalla 200. Cutar ta fi ɓarna a Amurka, inda ta laƙume rayuka 140,120, sai Brazil inda ta halaka mutane 708,772, sai Burtaniya mai mutane 45,273, yayin da Mexico ta rasa mutane 330,888. Wannan labaran ƙetare muka ƙarshen labaran. A madadin dukkanin abokanan aiki, Maryam Muhammad da Fatima Alhaji Hotoro, har da ma Rufaida Idris Gawuna. Ni Ahmad Yasan na karanto nake cewa kasance da Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa Mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
A daidai lokacin da jama'a ke jimurin samun labarai da rahotanni gami da shirye-shiryen managarta daga madogara a Bartin Kaho, Mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilimantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ciki da Gaskiya wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowanne wata. Shirin 'Yar Cikin Gida wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin.
Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya ko kuma Twitter @'yanmatashiya, har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa, za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, muna alfahari da ku.